المسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdullahi bin Uthman bin Abdurrahman Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Fitintinu da ke damunmu a ƙasarmu na matsala ta tsaro da jarrabawa na yunwa da talauci, Allah ya nuna mana ƙarshensu. Waɗanda madafun iko ke hannunsu, Allah ta'ala ya fargar da su su yi abin da ya dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Wurare da muka kasa, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na uku a littafi na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min. A sati da ya gabata mun tsaya a darasi na biyu. Gabanin farawa, an karo copies na Alkhilaf Bainal Ulama, don sati da ya gabata daman ba da dukkansu aka zo ba. Sannan an dai tura wasu ɓangaren mata a yanzu haka. Sannan kuma akwai wani bawan Allah, Allah ya biya shi da gidan aljanna, shi ma ya karo copies guda 200 da ya buga su a nan wurin, bi ma'ana a Najeriya. So don haka shi wannan bugun Saudiya ne, wannan bugun Najeriya, amma kuma har ga Allah bugun ya yi kyau matuƙa da gaske. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna da wannan, ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, ya sa a mizanin ayyukansa na ƙwarai. Bukatunsa a wurin Allah ta'ala, Allah ya biya masa. Sharri, Allah ta'ala ya tunkuɗe daga gare shi, ya kare shi. Wannan abun da ya haka ake yi a majalis na ilimi, kuma mun saba yi a nan. Duk littafin da aka saka, in kana da wadata, wani bai da wadatar da zai saya. So yanzu kofi 200 da ya kawo ya hutashar da mutum 200 wanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Ina ga sai a ɗauki kaman copies guda 50 a kai ɓangare na mata, sauran kuma sai a raba su a nan. Ina ga kaman wannan aran marufa'i gamawa, waɗannan ka tashi da su, ka je ta ka samu 'yan agaji, sai a je ta ɓangaren mata a kai musu yanzu. Wannan kuma sai a raba su a nan. Bismillah. Kuma a lokacin rabawa sai a daina magana don kada ya tsaye da karatu irin last week. Kawai da hannu ake bayarwa, ba da baki ba. Kuma kamar yadda faɗa, wanda zai karɓa ya tabbatar satin da ya gabata bai samu ba. Ba doka ba ta amince ka karɓa sati da ya wuce ba, ka manta shi a gida ko ka kyautar kuma ka zo ka karɓa. In ka kyautar sai ka je ka saya. Wannan shi ya dace. In kuma ba haka ba, shi mai so a bashi shi ma sai ya zo ya karɓa a nan wurin.
To, na ga wani ya ban tausayi, kowa kyautar da nasa ne. To shikenan, wanda ya riga ya bayar sai a bashi, amma wanda ya manta a gida kada ya karɓa. Wanda kuma ya batar da nasa, to akwai ganganci, shi ma kada ya karɓa. Har sai dai in waɗanda ba su samu ba sun samu. Ina ga a daina miƙa daga haka, in za a bayar ka tashi ku miƙa ɗin zai fi ma'ana ko? Yadda na faɗa, kada a yi ba da littafin da baki da hannu ne. In ka ɗaga hannu, it means ka cika sharuɗan karɓa, sai ka karɓa. Mafhum? Tayyib. Ina muka tsaya sati da ya gabata? Na'am, shafi na nawa? Shafi na 6, na'am. Ok, mun tsaya a shafi na 6 a littafin, bayan muƙaddima da muka gabatar na littafi ɗin da kuma bayanai da mawallafin littafin ya yi, Allah ta'ala ya masa rahama. Kamar yadda muka faɗa, alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato saɓani tsakanin malamai, sabubban da ke kawo shi da kuma matakin da ya dace musulmi ya ɗauka a lokacin da aka samu saɓani ko ƙara wa juna ilimi a lokacin da malamai suka yi fatawa. Yana da kyau kuma a cikin littafin a gaba na gaba can, in Allah ta'ala ya sa gabanin kammala littafin, iya da kyau mu yi bambancin magana akan me bambancin al'alim wa da'iya. Akwai bambanci tsakanin al'ulama wa du'at, malami daban, mai da'awa daban. Akwai waɗanda kuma suka cika siffofin malamai ne kuma masu da'awa ne. Akwai wanda ke da siffofin kuma masu da'awa ne amma ba malamai ba ne. Sannan a society irin namu da ba a tantance malinta, akwai waɗanda a ciki ba su wuce almajirai ba, wani ma bai kai almajiri ba, amma a society irin namu fadilatu Sheikh ne. Kuma babbar matsalar shine ɗalibi ko wanda bai da karatu ba dole ne ya gane wane ne hakikanin malami ba, amma mai karatu yana iya gane waye mai karatu. Ɗalibi idan ya zama ya fara ido a ilimi yana iya gane mai karatu, amma ba dole ya san darajar ilimin ba. Amma idan malami ne na hakika, to yana iya gane wane ne malami, wane ne ba malami ba. Daga yadda in karatu yake, daga yadda yake sanya wasali zaka gane shin ya san nahawu ko bai sani ba, ya san saraf ko bai sani ba. Idan ya ja ayar Qur'ani zaka ji yadda yake sanya wasalin da yadda bakinsa ke furtawa, ya haddace ko bai haddace ba, zaka iya ganewa. Idan yana tafsiri, idan da ra'ayinsa yake ko kuma da takaddun magabata, kana iya ganewa. Idan hadisi yake karanta, za ka iya gane shin ya fahimci hadisi ko bai fahimta ba, yana faɗa ne kawai ko kuma yana bin ta haƙiƙi da aka yi ingantacce. Sannan yana iya magana akan isnadi ko baya iya magana akan isnadi. Sannan ya fahimci annasikh wal mansukh a Qur'ani da hadisi ko bai fahimta ba. Saboda a yanzu daga cikin babbar matsalar tamu shine mun kai matakin da almajirai ba su iya gane ma wane ne malami, wane ne ba malami ba. Wannan ita ce babbar matsala, saboda title na malinta ya yi arha. Yau kusan a ƙasar mu kowa yana iya sa fadilatu Sheikh, kowa ana iya rubutawa, ko a online ne, ko a littafin da ya rubuta ne in yayi, ko a lecture da ya gabatar ne, ko a social media ne, kowa ana sa fadilatu Sheikh. Amma a da a Najeriya, ga duk wanda ya kai shekaru 50 zuwa 60 zuwa 70, zai iya gaya maka gabanin ka ji an ce wane Sheikh ne a ƙasar nan, jan aiki ne. Yanzu idan ka samu dattawa masu shekara 80, 90, 100, yana da wahala idan za su baka labarin Sheikh Abubakar Mahamud Gumi, Allah ya ji kansa, ka sun ce Sheikh, sai dai su ce Malam Abubakar Gumi ya ce. Har yanzu aka ji suna cewa malam, saboda duk tsawon da a wadda yana da wahala ka ga Sheikh Abubakar Gumi ya yadda a ce masa shi shehi ne, bai cika yadda ba. Sai ya zama shahara a bakin datta, zaka ji na cewa har yanzu aka sun ce Malam Abubakar Gumi, amma zai wahala ka ji sun ce Sheikh. Saboda me? Saboda a lokacin magabatanmu da suke kantara suna kaffa kaffa da kalmar, don tana da nauyi matuƙa daga sai a babin ilimi. A cikin bukatunta akwai har shekaru da kuma daɗewa ana yi. To a yanzu wasu daga cikin almajirai matasanmu masu ƙoƙari, Allah ya ƙara musu albarka, wani daga haihuwansa zuwa yanzu shekarunsa duka ma daga haihuwan bai kai shekarun a zama babban malami ba, ko da karatun ake yi.
Waɗanda suke amsa sunan manyan malamai, in ka ɗauki irin su Sheikh Salih Fauzanul Fauzan, shekarunsu a harkar addini kaɗai a yanzu ya fi shekara 70. Ya fi a cikin harka kawai ta addini, karatu da karantarwa da makamantansu. To shi yasa kar mu riƙa yadda idan titles, wannan nasiha ce ga 'yan uwa almajirai, mu daina gaggawa ana ba mu titles. In ka yadda aka baka Sheikh da wuri, ka zama babban malami, ko karatun bai ƙoshe ka ba, in ba ka yi sa'a ba, shaidan ba zai barka ka je ka koyi karatun ba. Saboda mai ka riga ka karɓi fadilatu sheikh, ka riƙe kai sheikh ne, to gaban kuma za ka je kai karatu, sai shaidan ya riƙa sa kana jin kaman girman ka zai faɗi. Shi yasa mu riƙa avoiding titles in ba ya zama dole ba. Idan kana likita aka ce maka doctor wani, babu wani abu. Kana lauya aka ce maka barista, ba wani abu. Kana injiniya aka ce maka injiniya, ba wani abu. Amma ko a nan ka yi kaffa kaffa da shaidan. Amma hatsarin shine title da talakawa suka sa maka, ba wai cancanta kai malamai suka baka ba, a'a, almajiran da ke gabanka ne suka yi ittifaƙin kai shehi ne, kuma kai ka amince. So irin wannan yana cutar da ɗalibai. Allah ta'ala ya kyautata mana manufofinmu, ya ƙara mana ilimi wanda yake mai albarka, mai amfani. Na'am, malam ya ce wa qad ajmaltu al-anasir allati uridu an atahaddasa anha bima yali. Haƙiƙa na tara al'anasir. Anasir su ne kaman a ce headings, subtitles da ake sawa a wannan littafi, allati wanda uridu an atahaddasa anha bima yali, wanda nake buƙatar na yi magana a kansu don karantar da mu ladubban saɓani ko ladubba wa ƙara wa juna ilimi da ke aukuwa. Na farko malam ya ce awwalan, na farko, min al-ma'lum inda jami'il muslimina mimma fahimuhu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil huda wa dinil haqq, wa hadha yatadamman an yakuna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qad bayyana hadha ad-dina bayanan shafiyan kafiyan la yahtaju ba'dahu ila bayanin, لأن الهدى بمعناه ينافي الضلالة بكل معانيها، ودين الحق بمعناه ينافي كل دين باطل لا يرتضيه الله عز وجل. ورسول الله بعث بالهدى ودين الحق، وكان الناس في عهده صلوات الله وسلامه عليه يرجعون عند التنازع إليه فيحكم بينهم ويبين لهم الحق، سواء فيما يختلفون فيه من كلام الله أو فيما يختلفون فيه من أحكام الله التي لم ينزل حكمها، ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله يسألونك عن كذا، فيجيب الله تعالى نبيه بالجواب الشافي يأمره أن يبلغه إلى الناس. Malam ya ce awwalan, na farko, minal ma'alum, iya daga cikin abubuwa sanannu, inda jami'il muslimin, a wurin dukkan musulmai, mimma fahimuhu min kitabillah, cikin abin da suka fahimta, ba suka karanta kaɗai ba, suka fahimta. Akwai bambanci tsakanin karantawa da fahimta. Wani ya karanta bai fahimta ba. So iya daga cikin sanannun abubuwa a wajen dukkan musulmai daga abin da suka fahimta min kitabillah, daga littafin Allah, shine Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, a ayan farko na Kahfi. Don haka kitabullah shine Qur'ani. Wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka fahimta daga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa annallaha ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya aiko mana Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bilhuda, da shiriya, wa dinil haq, da kuma addinin gaskiya. Ya turo shi da shiriya da kuma addini na gaskiya. Menene dalili na cewa malam ya ce abin da suka fahimta daga Ƙur'ani da sunna? Saboda Ƙur'ani ya bayyana mana Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da shiriya da kuma addinin gaskiya. Mafhum? Shiriyan nan yana ɗaukan Ƙur'ani, saboda inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Dai ba hasana ba, kabira aya ta 9 ne a Suratul Isra. Hasana kuma ka koma farkon Kafi ne ka karasa da ita, saboda in ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran. To nan hasana aya ta 2 a Kafi, wadda na ɗauko kuma Isra'i ne aya ta 9. Ƙarshen su yana kama da juna, wannan za ta ƙare da kabira, wannan da hasana. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya aiko Annabi Muhammad da shiriya Ƙur'ani da kuma addinin gaskiya, shine Musulunci. Kuma sai ya ce cikin abin da muka fahimta daga Ƙur'ani da Sunna, don Ƙur'ani ya bayyana huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikuna, ta zama ta cikin Suratul Tauba aya ta 33. Wa kafa billahi shahida da ka kawo cikin Suratul Fath aya ta 28. Duka biyu wannan akwai, dukkanin farkon ɗaya ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah ya aiko annabinsa da gaski shiriya Qur'ani da addinin gaskiya, li yuzhirahu ay li'uliyahu, dan ya ɗaukaka shi akan sauran addinai. Sai ya ce walau karihal mushrikuna, ko mushrikai sun ki, a Tauba 33. Wa kafa billahi shahida, Allah ya wadatar ya zama shaida a cikin Fath aya ta 28. Shi yasa malam ya ce cikin abin da muka fahimta na Ƙur'ani, kaga kenan maganar ta dace da Ƙur'ani da Sunna. Mafhum? Tayyib. Wa hadha yatadamman, wannan yana tattarowa, yana ƙunsa, ay yakuna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance lalle manzon Allah, lalle manzon Allah. Wa kafa billahi shahida. Mecece aya ta gaba? Muhammadun Rasulullah. Ita ce aya ta 29 a Fatihi, kuma ayar ƙarshe. Kaga kenan ai wanda yake bayyana huwa allazi arsala rasulahu bil huda, fassararsa shine Muhammadun Rasulullah, wannan manzon shine Annabi Muhammad. Mafhum? Tayyib. Don haka yana kunsa ayyaku ne ya kasance Rasulullah, manzon Allah, kadi bayyana hadha dina, ya bayyana wannan addini na Musulunci din, bayanan bayani, shafiyan, wanda yake mai warkarwa, kafiyan, wanda yake wadatacce, babu bukatan ƙari a cikinsa. Fiyayyen halitta lokacin da ya bar duniya, babu wani abun da ya dace mu sani na rayuwar duniya da lahira da bai karantar da mu ba gabanin ya koma zuwa ga Allah. Duk saƙon nan sanda ya gama isar da shi daga farko har ƙarshe. Ke sa dukkan shiriya da ake nema akwai ta a littafin Allah, akwai ta a cikin karantarwar annabin Allah, manzon tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi bayani, gamsasshen bayani, kuma gashi Allah ya masa baiwa da iya bayani, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 3443, cewa utitu jawami alkalim, an mini baiwa da fasahar magana. An ce jawami'ul kalim shine aiki da takaitattun kalmomi amma isar da saƙo mai yawa. Yana da fasahar magana, shi yasa an kana karanta larabcin maganganunsa za ka ga a fili suke ƙarara, yana bayanin za ka ga babu rudarwa a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu duba irin nasiha da yawa sahabinsa a cikin ko Arba'una Hadith, cewa ihfadillaha yahfazuka, ihfadillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al ummata, har zuwa ƙarshe. Hadisi na nawa a cikin Arba'una Hadis? Hadisi na nawa? A haba, na huɗu. Hadisi na huɗu na Ibnu Mas'ud ne ai. A'a, ba na biyar ba ne. Na wanda zai magana ya zama iya da tabbas.
Na gaji da canka. Ba na uku ba ne, ba na huɗu, ba na biyar ba ne. Je ka na nawa? Kun amince masa? Allah ya maka albarka. Jazakumullahu khairan. Don haka la yahtaju ba'dahu ila bayanin. Bayanin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi da yayi, ba a bukatan wani bayani bayansa. Duk bayani na fassara Qur'ani yayi. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma na farko shi yake gaya mana responsibility, nauyin fassara Qur'ani. Allah bai bashi kara zube gare ka da gare ni ba, ya turo fiyayyen halitta ya fassara mana Qur'ani bil bayyinati. Sai ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Cikin Suratul Nahl aya ta nawa? Na'am, 40 da 44. Allah ya maka albarka. Haka ne, na'am. Kaga sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da littafi na ambaton Allah, shine Qur'ani, litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. Ashe responsibility tafsirin Qur'ani Allah ya ba wa Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shine litubayyana linnasi. Dan kamar yadda ya zo a cikin littafin Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, cewa bayani biyu ne: akwai bayanul ma'ana, akwai bayanul lafzi, akwai bayanul ma'ana. Bayanin lafazi, duk wata aya da ke Ƙur'ani a duniya a bakinsa aka fara ji, sallallahu alaihi wasallam. Bayanin ma'ana kuma shine ya fara yin tafsirin Ƙur'ani, saboda sahabbai ma bayan ya koya musu haddace Ƙur'ani da ayoyin Ƙur'ani, ya kuma koya musu fassaran Ƙur'ani, don shi Ƙur'ani gagara ba ne. Ko kai Balarabe ne, duk sauƙinsa kana buƙata a fassara maka wasu daga cikin hukunce-hukuncensa muhimmai. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce qad bayyana hadha ad-dina bayanan shafiyan kafiyan la yahtaju ba'dahu ila bayani. Bayan wannan bayanin babu bukatan wani bayani. Wannan ba kuma ya kulla ƙofar ijtihadi ba ne, sai dai iya nufin dukkan abin da fiyayyen halitta ya fassara Qur'ani da shi, ba ka da ikon gyara ko kwaskwarima ko kuma ka yi reviewing, ka yi muraja'a, ka ga me za ka ɗauka ko me ba za ka ɗauka ba. Ɗaukan tafsirinsa wajibi ne. Amma ga ababe da ke tasowa na zamani, wannan kuma Allah ya ba wa manya-manyan malamai dama na su yi ijtihadi dogaro da irin hukunce-hukunce makamantansu da ke Ƙur'ani da wanda suke cikin karantarwa tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Don haka tafsirin Ƙur'ani aikinsa ne. Wannan kuma yake bayyana maka ba yadda za a yi musulunci a duniya in an ce ba za a yi aiki da maganganun Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi. Don me? Don Allah ta'ala shi ya ba wa Ƙur'ani kuma ya ba shi nauyin fassara Ƙur'ani. Lokacin da mutum ya ce kar ka ɗauki hadisan fiyayyen halitta ka yi aiki da su ko da sun inganta, har ma ya kwatanta su da asatirul awwalina ko tatsuniyoyi, to a lokacin sai ka ce masa, to tun da ka ce mu bar hadisan, to da me za mu fassara Ƙur'ani? Sai ya ce zai fassara maka, shi zai yi. To yanzu abin da ke so, ka bar tafsirin Annabi ka ɗauki nasa kenan. Shi ita ce maganar. Don daman Ƙur'anin ai sai an fassara. To lokacin da aka ce ka bar na annabin da Allah ya turo kuma ka ɗauki na wani mutum, ai ya zama rashin hankali. Shi wa ya turo shi? Ya je ya biya bashin ɗan wake da ake bin sa mana, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi sauƙi. Shi yasa don haka hakikatan babu yadda za a yi musulunci sai an yi riko da Ƙur'ani da kuma ingantattun karantarwa na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Duk abin da ya tabbata daga bakinsa ya zama ingantacciyar magana ne, wajibi a kafa hujja da ita. Kuma wannan shi yake kuɓutar da mu. Me dalili? Fiyayyen halitta shi aka aiko gare mu, binsa kuma wajibi ne. Don haka idan muka ɗauki maganganunsa, to mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Mafhum? Tayyib. Li'annal huda, saboda shiriya da Allah ta'ala ya bashi, kamar yadda yake a Tauba aya ta 33 da Fatihi aya ta 28, bi ma'anahu, ma'anar wannan shiriya din, yunafi ad-dalala bi kulli ma'aniha. Wannan shiriyar ta kora kowace irin bata, Don haka shiriyar Ƙur'ani da Allah ba fiye halitta, wallahi al'azim, duk Ƙur'ani babu kuskure. Duk Ƙur'ani wallahi babu kuskure. Kuma duk Ƙur'ani babu abin da za ka riƙe a Ƙur'ani ka halaka. Ba wai a lahira ba, a duniya ma ba a riko da Ƙur'ani a lalace. Ko a duniya ba a riko da shi a lalace. Ba wanda ya riƙe Ƙur'ani ya haddace, ya san ma'anarsa, ya aiki da shi, a duniya ma ya lalace. Kuma dukkan wani abu da za a yi a duniya, in aka ce babu addini a cikinsa, to al'amarin ya lalace. Ko menene, sai dai a kiyaye haƙoƙin juna, don in babu addini za a yi zalunci. Addini shi ya haramta zalunci, ya karantar da adalci. In babu addini za a ci amana, don addini ya wajabta riƙon amana. In babu addini za a yi ɗagawa, addini ya karantar da tawali'u. In babu addini za a yi kama karya, don addini shi ya karantar da a tausaya wa kowa. In babu addini za a ɗaukaka wasu saboda ƙabilanci ko addini ko yare ko gari, amma inda addini za a yi hukunci daidai da daidai wa kowa da kowa, ba wanda za a zalunce shi. Shi yasa duk wani mutumin da ka cire addini a jikinsa, ko me zai yi, in ka san addini za ka san shirmamme ne, a lalace yake. A kasuwanci in babu addini haramun za a je a yi ta ci. Ko a harkan gona in babu addini ba za a iya yin noma ba, saboda a gona ma akwai addini. In babu addini aikin ofis haramun za a je a yi ta aikatawa. Babu wata harka a duniya, ta tafiya ce, ta noma ne, ta kasuwanci ne, ta shugabanci ne, ta siyasa ne, ta aikin ofis ne, ta sana'ar hannu ne, idan babu addini duk lalacewa za a yi. Saboda duk ɗan adam in ka cire addini sai a koma might is right, shine mai ƙarfi yake kama kowa ya lankwasa ya abin da yake so. Amma duba Sayyidina Umar a jahiliya, Allah ya ƙara masa yadda, su ake gani 'yan taurin jahiliya. Amma da ya shiga musulunci, in an yi laifi ya taso zai duka, daga an ja aya sai ya shiru, sai kaga ya koma ya yi shiru kamar wata 'yar ƙaramar kyanwa. Saboda me? Saboda ayoyi ke lankwasa ɗan adam. Akwai wanda ya wani ta'addanci, Sayyidina Umar zai doke shi, kawai sai aka ce masa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yace muna karanta sai ya dakata, bai karasa kansa ba. Sahabbai suka ce wa kana waqafan inda kitabillah. Duk abin da Sayyidina Umar yayi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa, idan ya bi hanya shaidan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaidan ke canja hanya, aka ce babu imani, ga ƙarfi kamar sadauki, ya za a yi? Ai in kana so ka ga kama karya shine a riƙa rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai ɓarnar da koya aka yi ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum prioritinsa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, ai in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini, ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu, ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun shago ba. Ɗan Audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na "Gudu Yaro Gudu", wanda yawa Hassan Dogaran, sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dai? Saboda in ba addini aka riƙe ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so.
Amma inda addini, duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk fawanka, duk sojojinka, inda da addini da aiki da shi, ba za ka iya zalunci ba, don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na'am. Wa dinul haq, da kuma Allah ya ce ya aiko annabi da addini na gaskiya. Bi ma'anahu, ma'anarsa, yunafi kulla dinin batilin la yartadihu Allahu azza wa jal. Wannan gida kore kowane addini na barna. Duk addinin da Allah bai yarda da shi ba, wannan addinin gaskiya ya kore shi. Wa rasulullah, shi manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, bu'isa, an aike shi, bil huda, da shiriya, wa dinil haq, da addini na gaskiya. Shiriya Qur'ani da addini na gaskiya Musulunci. Wa kana nasu fi ahadihi salawatullahi wa salamuhu alai, mutane a zamaninsa, shine zamanin da ya rayu da sahabbai, shekara 13 a Makka da shekara 10 a garin Madina. Yarji'una inda tanazu ilai, idan suka yi saɓani suna dawowa zuwa gare shi. Shi yasa sai ya zama zamanin sahabbai ya fi kowane zamani ƙarancin saɓani da kace na ce. Don me? Don akwai annabin Allah tsakani. Kuma a wannan shekaru 23 da ya matsayi na annabi manzo, Ƙur'ani yana sauka. Sai zama a lokacin in ma babu amsa tare da shi, Ƙur'ani zai zo ya ba da amsar tambayar tasu. Sai su masa tambaya, ba a tashi a wurin ba sai mala'ika Jibril ya taho tun daga sama ya kawo saƙon aika. Kaga kenan sai ya amsa musu tambayoyi. To yasa ya ce a zamaninsa suna dawowa zuwa gare shi, fa yahkumu bayna inda tanazu, shine lokacin kace na ce, suna dawowa zuwa gare shi. Kuma dama in an yi saɓani, Ƙur'ani ya ce a koma zuwa gare shi in yana raye, in bai raye a koma zuwa ga karantarwarsa. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wani sura kenan? Suratul Nisa. Aya ta nawa? Zai zama aya ta 59 kenan. Kaga sai Allah ya ce fa in tanaza'tum, shine inda tanazu din. In kuka yi saɓani cikin wani abu, to ku me da shi zuwa ga Allah da manzansa, shine zuwa ga Qur'ani da kuma karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yahkumu bainahum, sai yayi hukunci tsakaninsu, wa yubayyinu lahumul haqqa, sai ya bayyana musu gaskiya, sawa'un fi ma yakhtalifuna fihi min kalamillah aw fi ma yakhtalifuna fihi min ahkamillah allati lam yanzil hukmuha. Shin duka ɗaya ne, wannan saɓani ko ƙara wa juna ilimin ya faru a cikin littafin Allah ne, min babil misal, kamar ayar da aka riga aka saukar ba su fahimce ta ba, aw fi ma yakhtalifuna fi min ahkamillah, ko kuma cikin hukunce hukuncen Allah ne, allati lam yanzil hukumuha, wanda hukuncinta bai sauka ba. Saboda kala biyu ne: akwai wanda hukuncin ya sauka amma ba mu fahimci haƙiƙanin darasin ba, ko kuma mun yi fahimta daban-daban, sai mu zo mana bayanin menene haƙiƙanin fassara. Ko kuma akwai abin da ya faru tsakaninmu amma Ƙur'ani bai sauko ya bayani ba, a nan sai mu kawo ƙara wurinsa ko tambaya gare shi don Ƙur'ani ya ba mu amsa. In ko yana da wani ilimi a kai, to sai ya ba mu. Don me dalili? Don shiriya a Ƙur'ani da kuma ingantattun hadisai ake samu. Mafhum? Tayyib. Shi yasa akwai hadisai da dama da ya karantar da mu wannan, kamar ne yake cewa taraktu fikum ba'adi ma in tamassaktum lan tadillu, sai ce kitaballah wa sunnata nabiyihi. Wannan asar iya cikin Muwatta ta Imamu Malik. Wannan hadisi zai zama hadisi a Muwatta na 1661. Na'am, 1661 haka. Don haka sai ce na bar muku a bayana wasu al'amura da in kun riƙe su ba za ku ɓata ba. Sai ce littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kun riƙe wannan ba za ku ɓata ba. Shi yasa babu wata shiriya a duk duniya wallahi da ya kai maganar da Allah ya yi. Duk zamanin duniya babu abun da ya gyara al'ummar waɗancan zamanin sai maganar Allah. Zamanin Annabi Dawud, Zabura ta gyara su. Zamanin Annabi Ibrahim, Suhufi Ibrahim ya gyara su. Zamanin Annabi Musa, Attaura ta gyara su. Zamanin Annabi Isa, Linjila ta gyara hawariyun. Zamanin Annabi Muhammad, Ƙur'ani ne zai gyara mu. Saboda duk wata magana in ba ta Allah ba ne, duk ƙoƙari da adalcin mutum, amma made law, to sai ka ga sentiment a ciki. In dai ɗan adam ne ya yi doka, duk kwatanta adalcinsa, sai ka ga ɗan wani level na sentiment. Wannan kuma is inevitable, na kasu ne, siffa ce ta mutum. Wani zai yi 1%, wani zai yi 2%, wani zai 10, wani ma 90% ɗin duka zalunci ne. Doka ake, amma dokar gaba ɗaya ba a yi ta da tsarin adalci ba. An yi ta ne don a taimaki wani mutum a karya wani, ko don a taimaki wani ɓangare a karya wani ɓangare. So wannan siffa ce ta ɗan adam, iya da nasa shine akwai ƙabilarsa, akwai yarensa, akwai ɗan garinsa. Amma Allah Ta'ala dukkaninmu bayi ne gare shi, kuma bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa, bai da mata. Don haka bayi duka ɗaya suke a wurinsa. Bambancinsu shine wanda ya fi kowa bin dokar Allah ya fi kowa daraja a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya bayyana musu abin da suka yi saɓani na hukuncin Allah. Thumma ba'da zalika yanzilu alqur'anu mubayyinan laha. Bayan sahabbai sun yi tambaya na abin da Qur'ani bai riga ya sauka ba, don Qur'ani an saukar da shi ne munajjaman mufarraqan, wato daki daki ya sauka a shekara 23, ba rana ɗaya sauko jumlatan wahida ba. An sauko da shi ɗan kaɗan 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 ne, sanda aka yi 23 years ana saukar da shi. Shi yasa bayan an gama sai aka tara shi wuri ɗaya. Fiyayyen halitta aka saukar masa da aya, sai ya kira sahabbai ya koya musu. Shi yasa ya zama akwai manya-manyan sahabbai mahaddata Qur'ani tun gabanin a rubuta shi, irin su Zaid ibn Thabit, irin su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, irin su Ubay ibn Ka'ab da makamantansu, su Salim Maula Abi Huzaifa. Waɗannan manya-manyan malamai su ne asalin gwanaye a zamanin Manzon Allah sallam, irin gangaren na Ƙur'ani. Ka san yanzu akwai gangaren ko? To a zamanin sahabbai waɗannan su ne asalin gangaren kafi gwani, asalin manya-manyan gwanayen Ƙur'ani, manya-manyan arammomi, irin wanda in ka gansu sai ga kaman Ƙur'ani ne ke tafiya da kansa. To akwai su tun a wannan zamanin. Kuma ko a wannan zamanin, ai wanda ya san Ƙur'ani ya haddace, ya san ma'ana, sai aiki da shi, bai zama ɗaya da wanda bai yi ba. Ko zaman su ka gani daban ne, maganar su daban, mu'amalar su daban. Wanda ya karanta Ƙur'ani yake kwatanta aiki da shi, ko cikin jama'a ya zauna, an ka kula za ka gane aran ma daban ne. In dai yana kwatanta aiki da Ƙur'ani, to sai ka gani. Kuma ko tilawar ya sha, matuƙar ba mutumin banza ba ne, ko tilawa ya sha bai gama sanin ma'anan ba, sai ka ga alaman wannan mutumin kirki ne. Mafhum? Tayyib. Wa ma akthar ma naqra fil Qur'an qawluhu. Sau da dama muna karantawa a cikin Qur'ani maganar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka an kaza, yas'alunaka an kaza. Me ma'anan yas'alunaka? Suna tambayanka. Duk inda kaga yas'alunaka a Qur'ani, asali an zo majalisin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi ne, an tambaye shi abin da bai da amsa, sai Allah ya maimaita tambayar, sai ya ba da amsar. Kaga aka ce yas'alunaka, suna tambayanka, kaga an maimaita tambayar da aka yi, sai kuma Allah ya ba da amsa. Shine as-sahaba radiyallahu anhum yas'alun wal qur'anu yujib. Sahabbai suna tambaya, Qur'ani yana ba da amsa. Akwai kuma hadisai da dama da za su tambaya, sai ya faɗi tambayar kuma sai ya ba da amsar. Shine yas'alu sahaba radiyallahu anhum war rasul yujib. Sahabbai suna tambaya, Qur'ani yana ba da amsa. So duk inda kaga yas'alunaka, sun zo sun yi tambaya ne akan wani abun da ba su san hukuncinsa ba, sannan a daidai lokacin babu hukuncin tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai a turo mala'ika Jibril takanas ta sama, sai kawo wannan aya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya maimaita tambayar kuma sai ya faɗi amsar. Fayujibullahu ta'ala nabiyahu, sai Allah ya amsa tambayar wa annabi. An tambayi annabi babu amsa, sai Allah ya kawo amsa bil jawab ash-shafi, da amsa wacce take warkakkiya, wato amsar da daga kasha sai ka warke daga cutar da ta dame ka.
Wa ya'muruhu, sai Allah ya umarci annabi, ay yuballighahu ila nas, da cewa wannan amsar isar da ita zuwa ga sahabbanka da sauran mutane, cewa ga amsan tambayar su. Jama'a, don Allah, akwai ni'imar da ya kai a ce ka rayu a zamanin manzon Allah sallam, kuna salloli biyar tare da shi, yana liman kana bayansa, ku idar da sallah ku ga yayi shiru, a ce me? A ce mala'ika Jibril ke zuwa. Mala'ika Jibril ya zo shi, kai ka yi tambaya, mala'ika a ce ga Allah ya turo mala'ika ya zo ya ba da amsan tambayarka. Kai ka tambaya, Allah ya turo mala'ika Jibril, ɗan aika ne don amsa tambayarka. Bahaushe ya ce wata miyar wallahi wata tafi ƙarfin makwabtar. A makwabtar ma ba kowace miya ake samu ba. Haba, ai sahabbai 'yan gata ne. Kuma wai a wannan zamanin sai mutum ya zauna wai sai ya zage su, ya tsine musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya zauna ya ce Ƙur'ani bai cika ba, ya tsine wa sahabbai, ya tsine wa Nana Aisha, ya aibata wani, hatta da awa ta Annabi Muhammad yana inkari. Shi yana ga ba shi aka ce a kawo wahayi ba, an ce a kai wani sahabi ne, wai mala'ika Jibril ya kauce wa hanya sai ya kawo masa, sai Allah ya ce to a bar masa. Ya kace da Allah, wannan ko a tatsuniya ya ma'ana? A tatsuniya da ya maka ma'ana? Habba, mai hada Allah kuma da kuskure? Ba abin da ya hada. Mai hada mala'ika da kuskure wajen isar da saƙon Allah da Allah ya kira shi amintacce? Allah shi kara mana shirya, ya kare mu daga son rai. A nan wurin malam ya kawo yas'alunaka misalai kaman guda biyar, duk da wasu daga cikin mun yi tafsirin su a Qur'ani, kuma nan ba babin tafsiri ba ne, sai dai kawai mu yi ishara zuwa ga darasin. Na farko, yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum wa dhkuru ismallahi alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Amma ida aya ta 4, a nan sahabbai suna tambayan su ne ma za uhilla lahum, me aka halatta musu na abin da ya shafi idan suna farauta. Allah ya ce an halatta muku dukkan abu wanda yake mai daɗi. Wannan wata ƙa'ida ce gamsasshiya a musulunci. Duk abin da kaga addini ya haramtar da a ci ko a sha, in ka bincika za ka samu akwai cutarwa a ciki, kuma cutarwan ta fi amfanin yawa ko da akwai amfani kaɗan. Duk kuma abin da shari'a ta ce halal ne, za ka ga akwai amfani da yawa a ciki, ko da an samu wani ɗan cutarwa, cutarwan bai taka kara ya karya ba, in a abinci ne ko abin sha ne ko abin da ya kama da haka. Wannan ita ce general ka'ida. Qul uhilla lakum at-tayyibat, sai aka yi bayanin hukuncin kare da sauran dabbobin farauta. Idan kuka sake su, kuka yi bismillah, suka kamo muku dabba, to a nan ya halatta ku ci dabba din. Idan suka kamo da rai, sai ku kira sunan Allah subhanahu wataala, ku yanka, ku ci dabbar ku. Sai na biyu, yas'alunaka madha yunfiquna qul afu. Sun tambaye ka me za su ciyar. Allah ya ce ku ciyar da al'afuwa. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna, a Baqara aya ta 219. Kalman al'afwa, tafsirin Sheikh Muhammadu Amin bin Muhammadu Muktaru Shankiti rahmatullahi alai, mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ya ce ma'anan al'afu shine ma za da alal haja, abinda kai ka gama budget a gidanka, da ka kammala budget na necessity, abin da ya karu a kai to shine al'afu. Shi kuma sai ka taimaka wasu da shi. Ka yi budget kayan sallan 'ya'yanka, naira 500,000 yayi, miliyan 1 yayi, sai zama akwai saura 300,000, taimaka wani wanda yake maraya ko gajiyayye. Abinci ne na azumi, kana buƙatan abincin miliyan 1 a Ramadana, kuma kana da miliyan 1.5. So in kai budget ɗin miliyan 1, ba wai an ce na luxury ba, ana duba necessity ne. Abin da ya saura kuma sai ka ɗan yi taltali, sai ka taimaka wani. Shi a ka'idan addini ba wai sai an wadata, an cika, an tumbatsa ne ake taimakawa ba. A'a, abin da ka ɗan samu a ciki sai ka ɗan yi taltali, sai ka taimaka wani. In ka taimaka, to kai ma Allah ta'ala zai ƙara maka. Wannan shine al'afu. Kaga a nan yas'alunaka ma za uhilla lahum, sahabbai suka yi tambaya. Allah ya ce kul, ka ce uhilla lakum at-tayyibat, shine amsa. Yas'alunaka ma za yunfiquna, tambayar sahabbai ne. Sai Allah ya ce qulil afwa, ka ce musu al'afu. Iya daga cikin mu'jizan Qur'ani, ko cewa aka yi ka ce kaza, In ya zo sai ya ce kace ɗin. Qulil afu, kace al'afu, wannan kace ɗin ma sai ya ce kace. Kace musu kaza, saboda duk lafazin da Allah ya turo ba a cire kowanne. In dai a Qur'ani ne, haka za a saka shi. Shi yasa kace musu kaza ba zai zo ya ce amsar ku al'afu ba, sai ce kace al'afu shine abin da za a ciyar. Har kace ɗin ma sai an faɗe shi. Shi yasa Qur'ani babu kalmar da ba ta Allah ba, don Allah ya ba da amsa da qulil afu, don haka haka za a zo a faɗe shi, ba dama a canja. Mafhum? Tayyib. Yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi war rasul, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minina, cikin suratul Anfal aya ta farko. Suna tambayanka akan al Anfal. Al Anfal shine kaman ganima da aka samu a filin daga. Sai ka ce wannan ganima din ta Allah da manzonsa ne. Wannan an bayyana hukuncin ganima ne, bi ma'ana fi sabilillahi an baku ganima. A farko waɗanda suka rigaye mu ba su cin ganima, an tara wuta Allah yake turowa ta ƙona. Amma a nan cewa na Allah da manzonsa ne shine an halartar da cin ganima, ya shiga cikin manta raka bati. Na'am, mafhum? Tayyib. Har zuwa yas'alunaka anil ahilla, kamar yadda yake Bakara aya ta 189, suna tambayanka akan jinjirin wata, ka ce musu qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Shi jinjirin watan nan lokuta ne na mutane da kuma aikin hajji, saboda aikin hajji rukunin musulunci ne, ba a iya yin wannan rukunin sai a watannin hajji, shine Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. So da haka dole a kiyaye su. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, mawaƙin lokuta ne, bi ma'ana da jinjirin wata ake yin aikin hajji, da jinjirin wata ake fara Ramadana, ake ajiye Ramadana, ya shiga cikin mawaqitu linnas. Sai na ƙarshe, yas'alunaka ani shahril haram qitalin fi, suna tambayanka akan wata mai alfarma. Wato an kira ismul jam'i ne ana, saboda wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, kamar yadda Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah yake faɗa. Idan kalma ta zo singular amma da ma'arifa, to ta game komai da komai. Don haka da aka ce ash-shahrul haram, wata mai alfarma, iya haɗa duk watanni masu alfarma guda huɗu, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, sai me? Sai Rajab. Waɗannan su ne guda huɗu. Kaga ba a ce watanni masu alfarma, sai ka ce wata mai alfarma. Amma tun da ya zo da alifun da lam ya zama definite. To wannan zamansa definite a turanci ya zama dukkan watanni huɗu sun shiga cikin wannan wata ɗaya da aka kira, don an kira ta as definite, not indefinite. Mafhum? Tayyib. Don haka sun tambaye ka akan me matsayin yaƙi a waɗannan watanni masu alfarma, ashhurul hurum, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Rajab. Sai ya ce ka ce qul qitalun fihi kabir, yaƙi a cikinsu laifi ne mai girma, amma wasaddun an sabilillahi, kare mutane daga tafarkin Allah, wa kufurin bihi, da kafirce masa, wal masjidil haram, da hana mutane zuwa ɗakin Kaba su yi ibada, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma cire mutane da ƙarfi daga Ka'aba, akbaru indallah, girman zunubin ya fi yin yaƙi a waɗannan watannin. Wannan amsa ne aka bayar tare kuma da yin rejoinder zuwa ga mushrikai. Sai su kawo da suke sun fahimci sahabbai an haramta musu yaƙi a wata huɗu, sai suna tanadin su yaƙe su a lokacin. Su kuma in suka yi self defense, sai a ce to an hana ku yaƙi kuma kun yi yaƙi a ciki. Sai Allah ya ce eh, mun hana yaƙi, amma ba mu hana a kare kai ba. Amma kuma ku da kuka zo kuka cutar da su, kuka hana a shiga addinin Allah, kuka kafurcewa Allah, kuka hana a je gindin Ka'aba a yi ibada, wanda suke wurin kuka kore su, to ai laifin ku yafi girma ko da wancan laifin ne. Kamar yadda yake Bakara aya ta 217. A nan malam ya ba da misalai guda biyar, ya ce ila gairi zalika min al-ayat, zuwa koma bayan wannan na ayoyi da suka yi magana akan yas'alunaka, suna tambayanka, Allah ya ba da amsa. Ayoyi nawa ne suka yi magana akan yas'alunaka a Qur'ani? Sannan yas'alunaka guda nawa ne a Qur'ani? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce ma ra'aitu khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba ga mutane masu alkhairi ba, inji Ibn Abbas, Kamar sahabban Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya ce wal Qur'anu yanzil, Qur'ani iya sauka a zamaninsu, amma duk da haka saboda ladabinsu na ilimi da koyon ilimi daki-daki, a duk ƙur'ani ya ce ayoyi 13 ne suka yi tambaya, kuma Allah ya ba su aya amsa da yas'alunaka. Don haka aya 13 ne, in ji Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Amma a cikin aya 13 kuma akwai tambaya 15 zai zama aya 13, tambaya 15. Mafhum? To shi zai ce ila gairi zalika min al-ayat, zuwa koma bayan wannan na ayoyi, koma bayan su. Da haka aya 13 ne yas'alunaka. A nan ya kawo guda biyar, saura nawa? An kawo biyar, saura bakwai kenan ko? A saura takwas. An kawo biyar, saura takwas, saura guda takwas. Waye zai iya bani takwas ɗin? Ko dai a wuce? In akwai wanda zai gwada. Aya 18, a 13, yas'alunaka 15. Akwai wanda zai iya gwadawa? Za ka gwada ko? To bismillah, matso kusa. Bismillah, fara bani na Bakara. Yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima. Daya. Ay yasalunaka anil khamr wal maisir, ita ce wa yasalunaka ma za yunfiquna ko? Yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihima ithmun kabir wa yasalunaka ma za yunfiquna qul al afu. Kaga wannan ayar ta 219 a Bakar guda biyu ne. Je ka. Na'am. To kar ku bata mana lokaci. To bismillah, kai Allah ya maka albarka.
يسألونك عن الجبال.
Faqul yansifuha rabbi.
يسألونك عن الروح. يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
To ka zauna, Allah ya maka albarka. Akwai guda ayoyin yas'alunaka guda shida a Bakara, amma yas'alunaka bakwai a aya shida. Aya ta farko, aya ta 189, ita ce wa yas'alunaka anil ahilla, ita ce ta farko a Bakara 189. Akwai a 215, akwai 217, akwai 219, ita aya ɗaya yas'alunaka biyu. Akwai 220, akwai 222, ta ce yas'alunaka anil mahid da ya kawo. Mun samu guda nawa? Guda shida. Aya shida, yas'alunaka guda bakwai ko? Babu Ali Imrana kai tsaye yas'alunaka, sai dai yas'aluka. Sannan babu Nisa'i ko? Ma'ida akwai yas'alunaka ma za uhilla lahum, ita ce aya ta huɗu. Mun samu nawa? Aya ta bakwai kenan ko? Aya ta bakwai, yas'alunaka takwas. Ma'ida. A Araf akwai yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, aya ta 187. Sannan a cikinta akwai kuma yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. To kaga an samu yas'alunaka guda nawa? Guda 10, amma a aya takwas. Aya takwas yas'alunaka 10. To mun gama da masu guda biyu biyu kenan ko a Araf. Sai Anfal, yas'alunaka anil anfal ɗaya kenan ko? Ya zama aya nawa? Aya 11. Yas'alunaka nawa? Aya tara. Yas'alunaka 11 ko? Aya tara, yas'alunaka 11. Daga Anfal, ok, akwai kuma cikin Isra, zai zama aya ta 85, shine me?
Yas'alu a cikin Isra. Yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi. Kaga aya ta 85. Sannan akwai a cikin Kahaf, wa yas'alunaka an dhil qarnain, aya ta 83 kenan cikin Kahfi kenan ko? Yas'alunaka anil jibal, aya nawa kenan? 12. Cikin Suratu Taha aya ta 105 kenan ko? Mun samu aya nawa? 12. Sai kuma yas'alunaka anis sa'ati, yas'alunaka anis sa'a ko ayyana mursaha, cikin Nazi'at kenan aya ta 42. Da ita da ta cikin A'raf sun fara da kalma iri ɗaya ne. Wannan ta ƙare kul ma anta min zikraha kenan. So an samu aya nawa? 13. Yas'alunaka nawa? Aya 13 dai.
Amma an tsallake ta Nisa'i, yas'alunaka ahlul kitabi an
A'a, na ce ban da ita. Ai wannan ana magana akan yas'alunaka ne. Ai na ce ban da ita. A cikin waɗannan guda biyu ne ake da fahimtan kai tsaye, ba cewa sahabbai ne suka yi tambaya ba, sai dai suna wurin. Ɗaya mushrikai suka tambaya, ɗaya Yahudu suka yi tambaya. Anin ruhu mushrikai suka tambaya, a afwan, anin ruhu Yahudu suka tambaya akan rai, sai an Dhulqarnain mushrikai suka tambaya, amma dai sahabbai suna wurin. Waɗannan su ne Abdullahi ibn Abbas ke magana akan su. Kaga duka tambaya sahabbai suke, Qur'ani yana me? Yana ba da fatawa. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Saura minti nawa? Na'am, minti 3 ko? Na'am. So da aka Qur'ani yayi ta ba da amsa. Walakin ba'da wafatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ikhtalafatil umma fi ahkami shari'a, sai kuma al'umma suka yi ta saɓani a cikin hukunce-hukuncen shari'a, allati la taqdi ala usuli shari'a wa usuli masadiriha, al'amuran da ba su da alaka kai tsaye da usul na shari'a. Shine yawanci an yi tarayya akan Qur'ani da sunna tsakanin musulmai, amma dai daga baya an samu saɓani ya yawaita don Ƙur'ani bai sauka, ilimi ya yi ƙaranci, kuma son rai ya yawaita. Baya ga wannan, wannan kuma ba yana nufin cewa don an samu saɓani daga baya ba hanyar magancewa ba ne. A littafin nan malam ya yi ta insisting akan usul akwai ƙarancin saɓani, amma ba ya kore ba ne. Abinda malamai suka yi tarayya, hatta a wajen fatawa na usuli, wani lokaci an samu wasu magabata da suka yi kuskure. Yin kuskuren su bai cire su a matsayin musulmai na ƙwarai ba. Wannan kuma bai zama ka'idan ni da kai mu bi kuskuren ba. Shi yasa idan muka duba, Shaikhul Islam rahimahullah cewa inna akthar al-a'imma la yarawna ta'thiman liman ijtahada fil masail kulliha biduni tafriqin bayna al-usul wal furu'. Shaikhul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, volume na 13, namba na 125, ya ce da yawa daga cikin malaman musulunci manya-manya da ake ce musu a'imma, ya ce sun yi kurakure a cikin masail na addini. Ya ce a cikinsu akwai wanda sun dace da yawa, wasu sun yi kuskure a wani abu. Ya ce a nan kuma min duni tafriqin bainal usul wal furu, duka an yi kuskure a cikin usuli da furu. Sai ya ce faman ijtahada, duk wanda ya ijtihadi a cikin su, tunda su a imma ne, kuma ya zama wa kana ahalan lidhalika, mu kiyaye, ya zama matsayinsa ya kai yayi ijtihadin. Wannan point iya da muhimmanci, saboda a yanzu daga cikin matasa namu, Allah ya musu albarka, masu da'awa, mutum yana zaune ɗalibi sai ya ce wai ijtihadin da zai yi. A'a, matakin mujtahidi iya da sharuɗa. In baka kai ba, kada kai ijtihadin. Wanda bai kai ijtihadi ba, ya sunansa ganganci yayi. Mu kiyaye, wa kana ahalan lidhalika, wanda ya kai yayi ijtihadin. A cikin juzu'i na 13, volume 100, namba na 125, Sheikhul Islam ke cewa idan suka yi kuskure a ijtihadi na usuli ko furu'i, in sun kai matakin ijtihadin, suna baina ajr wa ajrain ne, tsakanin lada ɗaya da lada biyu. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, lada ɗaya. Wanda ya ijtihadi ya dace, lada nawa? Lada biyu.
Amma kuskure a yanzu shine ba kowa ne ya kai mujtahidi ba. Za ka samu a ƙasa irin ta Najeriya ko wata ƙasa mai kama da ƙasarmu, masu ijtihadi da suka kai su yi na haƙiƙa ba su wuce maybe cikin yatsun hannu da kafa ba, wanda matakinsu ya kai. Ko a ƙasa irin ta Saudi Arabia ba za ka je ka ga kowa mujtahidi ba ne. Ana duba wanda ilimi ya ƙoshe su. Wasu sun kai shekara 70 a hidimar hadisi, a ce maka su ne mujtahidai, su da kake jin sunansu a Lajnatu Da'ima lil Buhuthul Ilmiya, wanda sun haddace Qur'ani tun suna shekara 10, sun yi tafsirinsa, ko a bacci ka tashe su za su baka kowace irin amsa. Kusan in akwai hadisin da ba su karanta shi ba, ana ga zai wahala a same shi wanda ake ga ɓuya gare su. Kuma sun san inganci da rashin ingancinsa, sun san maganganun malamai a kai, amma duk da haka za ga suna kaffa kaffa. In kana zuwa irin majalisi na Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad, iya karantarwa a masallacin Harami na Madina, kusan shine muhaddithul Madina. Duk Madina ana ga shine babban malamin hadisi. Na yi karatu a majalisinsa na Sahihu Muslim. Wallahi zai zauna ana tambaya, duk duniya amince ya kai mujtahidi. Ɗaliban ɗaliban ɗalibansa ma professors ne a Qur'ani da hadisi, amma zai zauna ya tambaya: "Ya Sheikh, hadha sa'il yaqul kaza, wallahi la adri. Hadha sa'il yaqul kaza, ana la adri." Sai a yi tambaya uku a jere, kowace sai ya ce: "Ana la adri, ban sani ba, ban sani ba, ana la adri." Shi bai sani ba. Yana karantar da addini ya fi shekara 70 a matsayinsa na malami, amma sai ce maka shi bai sani ba. Ɗansa Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin shi ma profesa ne a aƙida, amma wallahi sai zauna sai ce maka: "Ana la adri." Duk matsayin da yake cewa la adri, in ka je ko su Najeriya, gabanin ka rufe bakinka an amsa musu kasu. Wata tambayar sai ya ciza kaman ba zai bai shiru, kaman zai amsa, ce: "Ana la adri, ana la adri, ku tambayi malamai," sai ya wuce, "Ana la adri." Amma shi ake gani muhaddithul Madina, amma zai zauna ya ce maka: "Ni ban sani ba." Kuma da gaske yake bai sani da sai ce maka wallahi bai sani, yana kokonto. Akwai wani professor a Jami'ar Musulunci na Madina, an gayyace su meeting lokacin shekarun da yawa, tun su Sheikh bin Baz, su Ibn Uthaymin rahimahullah suna raye. Aka kawo wata qadiyya da ta shafi matsala da ya shafi likitanci, lokacin ana irin transplant ɗin nan da wasu abubuwa. A lajina ta malamai duka suka ijma'in cewa ba za a yi amsa tambayar ba a yanzu, ba mu da ilimi a kanta da cikakken bayani, a yi jinkiri sai an samu kamar lokaci, an kira masana sun yi, an yi bincike tukunna a zo a yi fatawa a kai. Duk suka amince, kowa ya ce la'adiri. Haka tambayar ta zaga la'adiri. Za ka ce to ai haƙuri, a yi tawakkufi, a nemi masana tukunna a zo a ga yadda za a amsa. Wanda ya je taron profesa ne a jami'a, sai ya ce da ya je wurin malaman suke maganar, shi ba zai iya sa baki ba, a sahun baya yake zaune a wurin. Da ya dawo jami'a sai ya samu ɗalibai irin 'yan undergraduate, 'yan aji biyu uku a jami'a, wannan kulliyatul hadith, wannan kulliyatul shari'a. Da ya zo kawai ya shigo jami'a sai gano, sai jefa musu tambayar. Gabanin ya rufe bakinsa su uku kowa yana ba da amsa. Sai ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun bar malamanmu sun ce ba su sani ba, mun tambayi ɗalibanmu, gabanin mu gama tambayar sun fara amsawa." Shi yasa Bahaushe ya ce ƙaramin sani kukumi. Allah haka ne. In aka sa wa drum ruwa kaɗan ya fi ƙara. Daga ka da ka sai ka ji gaggau. In yana empty, in ka daki drum ya yake yi? Ƙara yake. Amma in ka cika drum da ruwa ka rufe shi fa, in ka da ka yana ƙara? To ita matsalan ilimi haka yake. Yanzu matsaloli da yawa na faruwa a ƙasar nan. Wallahi malaman da ya ce su amma za ka ga sun yi shiru, sun ƙi magana, sun gagara saboda tsoron fatawa. Kowa ya yi shiru, amma waɗanda suke ɗalibai kowa ya amsa. So mu riƙa kiyayewa, ilimi yana da muhimmanci a da'awa. Ana buƙatan tsofi, ana buƙatan matasa, ana buƙatan kowa da kowa, amma don Allah mu riƙa gane me ya dace mu yi gaggawan amsa, me ya dace mu yi shiru. Wata matsalar malaman za ka yi magana da manyan malamai ne ce ai gabanin a tambaye ta zo duk an daddama komai, komai ya dame, sai ka rasa ma me za ka ba da amsa a kai. Kuma matsalar mu daga fatawa ta zo ta ijtihadi, wane ya ce yes, wane ya ce no, sai a mai da abun kaman Barcelona da Real Madrid kawai. Sai a tunanin to bari mu ji wane kuma wani ɓangare yake. Ba mai neman hujjar da aka faɗa a ji wani ɓangare yake. Wallahi matsala ta ilimi tana da wahalan sha'ani, mu riƙa kaffa kaffa a cikinta. Tana da wahalan sha'ani, tana da wahala. Yawan gaggawan fatawa mu daina. Yan uwa da suke fatawa, musamman matasanmu masu albarka, Allah ya kara musu albarka.
Don Allah mu riƙa haƙuri in fatawa ta zo, mu bar manya-manyan malamai da suke dattawa, wanda tun ba a haife ku ba, ba a haife mu ba, wasu suke karantar da addini, su fara kallon abin tukunna, su fara duba me za a ba da amsa. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama ko a duniyar da'awa, ai ba rana ɗaya ake zama duka iri ɗaya ba. Wanda ya riga ya ka aikin alkhairi ya girme ka, duk alkhairin da kake ka riƙa kaddara shi. Ƙur'ani fa, duk ƙur'ani babu inda Allah ya fara kiran sunan al'ansar akan almuhajiruna. Me dalili? Malamai suka ce dan almuhajirun sun riga fara aikin alkhairi gabanin mutanen Madina su yi. Don haka duk saboda wannan sabaka tasu, sai Allah ya musu maintaining position. Duk inda ya kira sun sai ce minal muhajirina wal ansar, amma ba inda aka ce wal ansar wal muhajirin. Me dalili? Saboda wanda suka rigaye ka aikin alkhairi da shekaru suka girme ka, to duk wanda ya fi ka experience a da'awa da dadewa ana yi da karatu da bincike, to za ka ga ya fi ka tsoron fatawa. To wanda suke da tsoron fatawa an fi so a ba su su yi fatawa. Wannan iya da muhimmanci. Ba na ce sai ka bi fatawar wane ba. A cikin kowace jama'a kake, a kowace ƙungiya kace, akwai irin waɗannan dattawan. So da Allah riƙa ɗan ragar musu. Idan su za su fara magana, za ga ƙarancin son rai ya takaita. Ba a ce babu ba, an fi samun ƙarancin son rai daga maganganunsu. Ba kuma na ce dukansu ba. In ka samu 10, za ka samu biyar ko shida ko bakwai da ƙarancin son rai. Bai wuce a samu ɗaya ko biyu ko uku ke da son ran ba. To in su suka yi magana, za ga an samu matsaya mai kyau. Amma mu daina gaggawa daga matsala ta auko, kowa ya buɗe baki ya fara yin clip a kansa yana ba da amsa. Mu riƙa haƙuri don Allah. Wata fatawar ma ta fi ƙarfinmu a Najeriya, sai an jira manya-manyan lajina sun yi zama a kai, Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, ko kuma irin Majma'ul Fiqh Islami, ko Darul Ifta al Misriya. Akwai manya-manyan wurare da suke fatawa a duniya. Wata fatawar ma a ƙasar ka sai an yi haƙuri, manya-manyan malamai na duniya sun duba sun ba da amsa gabanin a ɗauki mataki, don ba kowa ne mujtahidi ba. In ko baka cika matakin ijtihadi ba kai ijtihadi, to sunansa ganganci, ba ijtihadi ba. Allah ya ƙara wa matasanmu albarka da ilimi mai amfani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.